Yanzu wannan constitution ɗin da nake gaya muku da kuke gani da demokuraɗiyyar nan da kuke ganin sa, ba abin da zai iya canzawa na wahalhalun Najeriya. Dan ba abin da yake matsala a ƙasar nan irin dokar ƙasar. Ai duk abin da yasa kake ganin 'yan ta'adda suna abubuwan da suka ga dama a ƙasar nan yana da alaka da wannan dokar ne. Qawanin wada'iyya. Za a zo ɗan ta'adda ne ake lallashinsa, kuma ana da ƙarfin da za a yake shi. Lokaci ko? Me ya kawo wannan dokar ne? To musulmi hanyar da za su bi su kare kansu a gaban Allah, ko dai su yi ta ƙoƙari da irin yadda wasu ke yi, su dinga ƙoƙarin kawo motion a majalisa wanda zai taimake su wajen ƙara faɗaɗa damammaki da musulmi za su ci gaba da bautawa Allah da shi, ko kuma a kawo wani tsarin da zai bai wa musulmi dama su yi kotunsu daban na musulmi wanda bai da alaka da wancan kotun, wanda su musulmi kadai ta shafa, ko kuma su yi wani irin ƙarfi da zai ba su dama cikin abubuwan da aka ba da dama a shari'a law su ta ƙarawa, kamar yadda wani sanata ya yi a Bauchi, ana ce mishi Misau, sunan ne ba zan iya tunawa ba, amma dai something Misau haka, ya yi wani rubutu ta hanyar taimakon Professor Mansur Isa Yelwa. Ya yi wasu rubuce-rubuce masu muhimmanci ya kai majalisa game da cewa al'amuran da musulmi ke buƙata a Najeriya game da addininsu ya yi kaɗan. Ma'ana opportunity da ake ba mu don aiwatar da abubuwan da ya shafi mu musulmi wanda ya zama doka ne gare mu ya yi kaɗan. Kamata ya yi a ba mu dama. Ko a ce an samu wani musulmi ya zama shugaban ɗan sanda ko ya zama ministan tsaro mai kishi, ce to yanzu na ƙaddamar da wani doka a ringa bari musulmi su ringa aje gemu a matsayinsu na 'yan sanda ko sojoji. To da mu a addini mu aske gemu haramun ne. Kaga wanda ya je wannan matsayin zai iya wannan, amma me yasa ba za su iya ba? Suna tsoro kar Amerika ta musu sharrin 'yan ta'adda ne. Dan yanzu ka kalli dan motsin da sarkin musulmi kawai yake yi, yanzu ga abin da ake biyan sarkin musulmi da shi ba. Yanzu Amerika ne take ƙoƙarin cewa sarkin musulmi dan ta'adda ne. Yanzu sharrin da ake ƙoƙarin kullawa kenan. Me yasa? Saboda wannan dan shige da fice da yake yi game da na farko cire shugaban INEC. Dan sarkin musulmi ya taka har fadan shugaban kasa, yayi zama one in one da shugaban kasa game da Amupitan ɗin nan da kuma kawo wa sojojin Amerika arewa. To dalilin wannan yanzu an fara bin shi da sharri, ana cewa sarkin musulmi yanzu wasu kiristoci sun haɗa wani irin ƙungiya sun tafi Amerika. Yanzu Amerika ta fara sanya bincike akan sarkin musulmi tun lokacin da yake aikin soja. Sun ce suna zargin shi da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Ba a gano wannan ba sai yanzu. Kaga wannan shine dalilan da yake sa wasu daga cikin musulman mu sai su tsorata. Suna son aiwatar da wani abubuwa na addini, amma wai suna tsoron sharrin Amerika, amma ba sa tsoron kuma kamun Allah. To me amfanin ka a wannan kujerar idan ba za ka iya sadaukar da ranka da rayuwarka ba da komai dan ka kare addininka? In ba kare addininka, me matsayin kujerar da Allah ya baka? Ai ba amfanin shi. Dole ya zama amfanin da wannan kujerar zai na farko dai kun gare ka kare addininka. Ku gare wannan darasi game da wannan mutumi shugaban JAMB ɗin nan, bai ji kunyan uban kowa ba, bai kuma tsaya daga ofis ya yi magana ba, santan ya je direct. Dan me za ku hana wanda yarinyar sanya hijabi? Saboda za ta zana JAMB. Ai jiya mun saki sako, na ga wani kirista na turo min wani sako, wai in kuka yi wasa nan gaba ma sai mun ce ku yi tsirara za ku shiga. Na ce ai ban ga abin mamaki ba, saboda ku ƴaƴan karuwai ne. To dan kaga wanda aka haife shi ta hanyar karuwanci ya faɗa haka, ai kaga ba ya mamaki ba. Na ce ai ba zan mamaki ba, saboda ta hanyar galibin ku sai bayan an yi, sai bayan ba kafin aure ake haihuwan ku, sai an haifi yara shida biyar sannan a ɗaura auren. Kakan je a ɗaura auren mamanka.
To dan ya faɗa haka, dan irin wa'annan suna criticizing hijabi, za ka yi mamaki bayan ga irin hanyar da aka same su. Wasu su ma ta hanyar baby factory aka same su. Kar ka sha mamaki yadda za su riga sukan wannan, saboda menene? Mafi yawancin su Allah ya ce wa aksaruhum fasiqun, da yawan su fasikai ne Allah ya ce. To me za ka yi mamaki dangane da fasiki, kafiri fasiki? Dan ce mashi a ba wata matsala ba ce, nace ba zan yi mamaki ba, kuma na san kalmar za ta mai zafi, sai yasa na faɗi mashi. Nace saboda da yawan ku ƴaƴan karuwai ne, sai yasa kuke so mu ma mu zama karuwai irin mu. Ai baki bai fi baki ba, ko ba haka ba? Allah ta'ala ya datar da mu. Ko dai baka yi wa addini aiki ba, har gobe ana kallon ka a matsayin dan ta'adda ne, kuma ma ka sake jike wa addini aiki. Ko baka yi ba suna sai an zage ka, sai an zarge ka. Gwamma ma ka ma saki jiki kai wa addinin ka aiki, ka tsira wajen Allah. In kana tunanin zaka tsira ne a wajen mutanen nan, ƙarya kake. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara me hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce har abada yahudu ba nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi tafarkin su. Haka kaga wannan sako ne gare su. Allah ta'ala ya datar da mu. Abu na farko shine almartabatul ula, wato tarkon shedan na farko da yake sawa mutum ya halaka shi shine ashirku, shirkul kufri wa shirkul wa shirk wa mu'adatillahi wa rasuli. Na farko sai ya ce kai shirka. Wannan shirka kuma zai nemi kai babba ne. Dama karan farko abin da shedan yake so shine ka kafircewa Allah. To kaga wannan mataki kam akan samu masu tsallakewa su kuɓuta daga shirka. An fahimta? Su kuɓuta daga me? Daga shirka. Abu na biyu, tarkon shedan na biyu shine sai jefa ka cikin bid'a. Daga idan ya ga ka yin shirka, to sai jefa ka cikin bid'a. To wani ya tsira daga bid'a, sai kai ka zuwa mataki na uku. Idan ya ga baka fada bid'a ba, sai a harba mataki na uku. Mataki na uku nan kuwa shine alkaba'ir, babban laifi da nau'o'in da mutum zai dinga aikata na manya-manyan zunubai, kamar irin su zina, sata, shan giya da sauransu. Idan har ka tsallake wannan matakin na uku, baka shedan bai yi nasara a kanka ba, sai a harba mataki na huɗu. Sai shedan ya umarce ka da yin sabon Allah ƙanana ƙanana, shine as-sagair, ƙananan zunubai. To kaga wannan ƙananan zunubai duk muna cikin su, as-sagair kenan. Ƙananan zunubai ya sa ka kai tai har sai ka halaka. Abu na huɗu, na wato biyar da shedan ke amfani da shi wajen halaka mutane shine ya shagaltar da kai da wasu abubuwan da ba haram ba ne kuma ba halal ba ne, wanda ba lada ba zunubi, sai ya shagaltar da kai wajen ka ɓata lokacinka a kansu, kai ta harkoki, kai ta faman lokacin kai ta tafiya. Yanzu misali kamar buga game ne, ai kaga ba lada ba zunubi, sai ya shagaltar da kai kai ta yi, ko ka je kai ta table tennis ko kai ta ƙwallo. Wayannan abubuwa ne da ba lada ba zunubi a cikinsu. Ba lada za ka samu ba, kuma kai ba zunubi za ka samu ba, amma dai akalla dai ya ci nasara a kanka tunda ya bata ma lokaci. Abu na wato ainihin shida shine ya shagaltar da, idan har ka tsira daga wancan, sai ya harba ka mataki na shida, sai ya shagaltar da kai a cikin aikinka na alkhairi. Domin ai in ka tsallake wancan mataki na shida, na biyar, to ai zai zama na kana cikin alheri kenan, kana bin Allah, kana nafilfili, kana karatun Qur'ani. Sai shaidan ya zo ya shagaltar da kai a cikin wannan ibadar taka zuwa ga wato ainihin yin ibada wanda ba ta da lada da yawa. Idan ya ga za ka yi wata ibada mai lada da yawa, sai ya kawo maka wani uzuri da ba za ka yi shi ba. An fahimci abin da kyau? Ko kaman idan za ka shigo masallaci, shikenan sai a wayi gari shedan kawai ya tsare ka da hira. Kaga zai ɗauke ma hankali har sai an tada iqama. Kana shigowa ba za ka samu tahiyatul masjid ba, sai dai kawai ka kama. To kaga wancan hirar da ya ɗauke maka hankali shikenan. Ko kuma ana idar da sallar magariba, kila ana karatu irin wannan, ba ka da wani uzuri, sai shi ya ce tashi ka fita.
To kana fita kuma sai ka samu majalisa ka zauna, kai ta hira ko kuma kai ta danne dannan waya. Ɗan hiran ma ba su zo ba, abokan hiran ba su zo ba, kai baka zo ka saurari karatu ba, sannan kai baka yi hiran ba, kuma ga lokacin ya tafi. Kafin ka rafa ido ka buɗe, sai ga kuma an kira sallar isha. To wa'innan abubuwan yana daga cikin abin da shaidan ke lissafawa don ya hana ka samun rabuwa kansa. Ko kuma ya kiran sallah kawai sai ya saka kai nafila. Kaga ai nafila abu ne mai kyau, to amma tsakanin sadda ake kiran sallah ka amsa kiran sallar ya fi falala fiye da kai nafila. Domin a wani lokacin ba nafila annabi ya ce ayi ba, ba karatun Qur'ani annabi ya ce ayi ba. Abinda annabi ya ce ayi idan an kira sallah, annabi ya ce ku faɗa abin da ladan ya faɗa. To idan kana nafila zaka iya faɗa? To sai shedan ya ce yi nafila. Gashi ana kiran sallah sai ya ce yi nafila. To idan kana wannan nafilan, to ba za ka taɓa samun wancan lada da wancan falala da ake samu na addu'an kiran sallah ba. Kun fahimci abin da kyau? Ko kuma ana cikin kamar kila magariba da isha'i ne, ana zaune, kana zaune cikin masallaci, kila ba darasi ake ba, kana zaune ne kana ta karatun Qur'ani, sai ladan ya tashi ya fara kiran sallar isha. A daidai wannan lokacin da kake karatun Qur'ani kamata yi ka dakata, ka yi abin da ya kamata ka yi. Bayan ka dakata, to sai ka dinga maimaita abin da ladan yake faɗa na kiran sallah. A daidai wannan lokacin idan shedan na so ya halaka ka ko ya hana ka samun wannan daraja, shikenan sai ya ce ci gaba da karatun Qur'ani. Ana kiran sallah kai kuma kana wa kaga wannan karatun da Qur'ani da kake daidai lokacin da ake kiran sallah saba wa sunnan manzon Allah. Abin da ya kamata ka bar karatun Qur'anin ka amsa kiran sallah. Bayan ka gama ka yi addu'o'i sai ka ci gaba da karatunka. Amma idan shi ɗin ya fahimci baka fahimci wannan ba, to sai ya sa maka, zai nuna maka ai karatun Qur'ani kake yi. To shine zai duba wasu ayyuka ne masu nauyi ya hana ka aikata su. Haka nan ko kyauta za ka yi ta sadaka, idan ya fahimci in ka ba ma wani za ka fi samun lada, sai ya hana ka, sai ka ba ma wani. Misali, zai iya yiwuwa yanzu kana so ka yi sadaka, sai a ga ka fita da motar ka kaje ka samu almajirai a bakin titi kana ta raba musu kuɗi. Nan kuma ga makwabcinka yana kwana da yunwa. Dan Allah, wanne yafi daraja? Wanne yafi falala? Wanne yafi falala shi makwabcinka, domin shi ne wanda annabi ya ce bai yi imani ba wanda makwabcinsa ya kwana da yunwa shi kuma ya kwana a ƙoshi. Bai yi imani ba. To nan sai shedan ya hana ka ba wa makwabcin, sai ya je ka je bakin titi kai ta raba wa almajirai. Wanda wasu daga cikin irin wayannan almajiran ma kuɗi gare su, suna da kadarori masu yawa don sana'a suka mailaita. Afdal ko kuma yanzu tsakaninka ba wa mutumin da kuma bai bashi ba. So kaga wanda ya fi falala shine ka ba wa ɗan uwanka na jini mabukaci, za a baka lada biyu. Za a baka ladan zumunci sannan a baka ladan sadaka. Amma idan ka ba ma wanda ba ɗan uwanka ba, shi za a baka ladan sadaka ne, amma babu ladan wa? Ba ladan zumunci. Ko kun gane abin da kyau? Duk shedan yana nan yana lura da kowa da irin halin kowa. To ta nan yake bi sai ya halaka mutane. To shi yasa Ibn Qayyim sai ya ambato wa'innan abubuwa guda nawa? Guda shida. Sai ke cewa in ka ga baka fada wani ba, to zaka fada wani. To idan ka tsallake wa'innan shidan, me zai biyo baya? Dan akwai mai iya tsallakewa, akwai wanda shedan ya sa shi ya shirka yaki, ya ce yi bid'a yaki, ya ce saba wa Allah da mazubai yaki, kana yaki. Sannan ya ce to zo ka bata lokacinka a aikin banza, nan ma yaki. To shikenan, zo ka yi abubuwan da ba lada da yawa amma akwai ladan, amma ba nan ma ya gano shi yaki. To daga nan ne shedan idan ya fahimci haka sai je ya tara duk shedanu ƴan uwansa. Ma'ana zai saki dukkan fawon shi akan ka kenan. Zai saki dukkan fawon shi akan ka. To daga nan Abin da zai yi shine shedanu daga cikin mabiyansa sai je ya ziga su, su fara yi maka bita da kulle ta hanyar sihirce sihirce. Sannan shedanu daga cikin mutane su ma nan sai zugo su, sai su ta kulla ma sharrance sharrance, su yi ta ƙoƙarin ɓata maka suna. Duk shedan da yake zuga su, saboda me? Ai ka kai wani matsayi na zama mutumin kirki, yanzu kowa hanganka yake. To za ga an wayi gari ba wanda ake jira ya kuskure a yi magana a kai in ba kai ba. Ba wanda ake ganin da ya yi abu ko da makaruhi ne ba haraman ba, sai kaga ana tattaunawa a kai. Saboda yanzu ka kai wannan mataki, ka wuce wancan matakin. To yanzu shedan ya nemo yan gayya masu taimako kenan. To wannan kuma matakin kuwa ba za ka taɓa rabuwa da shi ba sai ka mutu. Za ka yi ta fama yau da gobe. Haka kawai za ga wani yana kinka kawai. Haka kawai baka mishi komai ba yana kinka. Me laifinka? Ka zama mutumin kirki. Yana so sai ya ga wani aibi da zai aibanta ka da shi. To ka kai wancan matakin kenan. To daga nan ne sai ka fara kuma sanin hannunka. Sai ka fara taka tsantsan, kai ta addu'o'i, dan har sihiri sai amma za a yi ta aiko maka gurneti, abubuwa kala-kala. Ka je ka tambayi duk masu da'awa, za su gaya maka irin bala'in da suke fuskanta a wannan matakin. Duk mai da'awa, in dai har da'awar da yake yi da gaskiya yake yin ta, kuma da ikilasi yake yin ta, za ka je ka zai baka labari irin wa'innan matsalolin da yake fama da shi a cikin society, har daga aljanu, har daga aljanu yana gani. To daga nan ne idan kai sakaci da azkaru da addu'o'i, to daga nan shikenan ƙarshen ka ya zo kenan. Amma daga nan ne zaka ƙara riƙe ƙaimi wajen addu'a na filfili azkak, dan ka kai wani mataki da wanda ba kowa kai wannan matakin ba. To shi yasa za ga kowa yana neman ya samu nasara a kanka, ya samu galaba a kanka. Saboda kai a karan kanka kai baka hangen wannan matsayin da ka kai. Su kuma suna ganewa. Shedanu suna gane ka kai wannan matsayin. Rana kusa ga dama har fili za su iya fito maka, kaga shedanu kirigiri. Ba gane ba? Da sosai? Har fili za su iya fito maka. Saboda me? Suna neman me? Dama a kanka. To irin wannan karkai wasa da azkaru da addu'o'i. Don wani lokaci za ka iya kwanciya bacci, ka ji kamar ba za ka tashi ba. Ko ka kwanta bacci, kai ta jin wasu abubuwa kala-kala, ko kiraye-kiraye kala-kala. Ni na sha an kwanta bacci in ji ana kira na. Da ƙarfin tsiya kuma in farka gaba ga kowa ba. Ya harka ce da wahala wala. Harka ce da wahala. Tun ban saba ba har na saba. Subhanallah. Tun ban saba ba har na saba. Abin bai tsaye da kyau ba ko? To saboda haka dole ka shirya a irin wannan matakin. Dole ka shirya wa irin wa'innan ƙalubalen. Wata rana ma an ga dama amma sihiri ya kama ka. Idan ya kama ka, sai ka ta fama. Kai wata da watanni kana fama. Da ni kaga wannan harka har sihiri amma. Har sihiri amma a wannan harka. Kuma ta kama ni. Amma sai da na yi da gaske Allah ya taimake ni na iya warware ta. Dan wallahi saboda ƙarfin sihirin malam, ƙarfe 2 dare zan ji ana yawo a saman kwano. Malam ina zaune zan ga ana ɗaukan filo ana jifa da ita. Idan na kunna karatu a kashi. Allah, bacci dai kawai sai dai barawo, amma bacci bai yiwuwa. Na rantse maka da Allah. Ina zaune zan ji abu na min yawo a jiki. Abubuwa kala-kala. In har tsoro nake ƙarfe 2 dare, dan ƙarfe 2 dare na yi, to zaka ji an fara yawo a sama. Zaka ji kamar za a ɓaɓɓace kwanan sama. Bala'in sihiri.
Awa da ikon Allah da aka yi ta addu'o'i shikenan. Sai da zo na daina jin suka watse da ikon Allah. Wallahi sai da na taya addu'a da wanka da sha. A kwana 7 Allah ya taimake na warware sirrin. Ina wanka ina sha. A kwana 7. A kwana 7 sai da na yi ta tunanin ko in tura mata na gidansu ne, saboda abin ya ƙi yiwuwa. Da ita ma abin na nema ya shafe ta. Ce kai, ni ban taba ganin bala'i irin wannan ba. Ban taba ganin bala'i irin wannan ba. Muna waya da wani malami nake bashi labari, ya ce haka hanyar take. Yace haka irin wannan hanyar take. Yace kai ba ka fara gani ke. Saboda me? Abubuwa ne kala kala. To da kuma ka wuce wannan mataki shikenan, sai dai a yi ta hangen ka daga nesa. A to an gwada, to ai dama mataki na ƙarshe shine sihirin. Idan aka yi aka yi shikenan, kuma sai kuma kowa ya koma yana zira maka ido. An sallama ka kenan. To ya za a yi? Har ka ce da wahala. To shi yasa yake cewa to wannan zai baka dama kaga irin wa'innan matakin. Wa man yadda'i hazzakal hazal usbu, wala ya ce fal ghaibu la ya'lamuhu illa Allah. Ai tunda akwai masu da'awar sanin gaibi, kalkahin al'urraf, kamar masu Buba da bokaye, wa qari fanjan wal kaf, masu bugun ƙasa da masu karanta irin novel na menene na tsafi, irin su Shamsul Ma'arif da irin su ma'a me ga sunan Manba'u Usulur Ramliya, duk waɗannan littafan tsafi ne. To akwai waɗanda kullun dare da rana suke karanta su. Yanzu ina da ƙwaya ɗaya, shine Manba'u Usulur Ramliya. To ita ma'arif Shamsul Ma'arif din ba kowa ke samun ta ba. Ta wannan littafin da kake ganin ta ita ce kaman constitution na shedanu. Duk wani bala'i yana cikin shi. To sai kaga suna kakkaranta irin wannan su bokaye. Wa man yadda hazzaka hazal usbu, da wanda zai nemi kama a ce glory ɗinka, sai ce a ina son albarkan wani, ya za a kwato min albarkansa? Sai mala ya ce to ai la ya'lamu la fal ghaibu la ya'lamuhu illa Allah. Ai ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk duniya ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Wala yajuzu qira'ati ra'atil fanjan wala al kaf wala al abraj. Duk irin wa'annan novel din na shirka da bugun ƙasa ba a so mutum ya dinga karanta su, sai dai in zaka karanta dan ka gane sharrin ka kubce mata. Walau min babu tasliya, ko da ta fuskan lallashi ne, salama dan neman zama lafiya, wa hibzan lidinil abdi, ko mutum ya abu don ya kare addininsa, mutum ya haƙura da wannan mas'ala. Sai mas'ala sabbur rasas. Kaga wannan sabbur rasas ɗin a irin Sham, a irin wato Sham, a nan ne Syria kenan, su suka fi amfani da irin wannan. Shine suna amfani da dalma. A gane dalma ai ko? Sai su zuba, sai su narka shi. To wannan suna yin shi ne wai don su kare mutum daga kambun baka. Shine kamar mu da nan za mu ce maita ko? Sai su kama mutum daga maita. To abin da suke yi shine sai su samo dalma, sai su zuba shi a cikin kwano, a gane? To sai su nemo wani abu kaman guga na ruwa, sai su ɗora shi akan mutum. Suna zuba dalman, sai su zuba wannan dalman a cikin wannan gugan na ruwa, sai a ɗora akan mutum haka. Wannan sai suka ce yana taimakawa wajen kare mutum daga kambun baka. To sai mala ya ce min anwa'i sihiril Muharram, wannan yana daga cikin sihiri wanda aka haramta. Wa qad tabarra'a ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam min fa'ilihi, annabi yayi bara'a da wanda yi sa. Mas'ala ta biyu, ma'arifati awsafi shakhsiyya an dariqil abraji, shine hanyar da ake gane yanayin mutum, kai za ka yi albarka ko ba za ka yi ba, ko kuma a gane kai mutum wani irin hali Allah ya maka. Kaga akwai wanda za ga idan za ta yi aure sai ta yi ta nemi da Allah a duba mata mijinta yaya halamarinsa yake. To ta nan suke ganewa, ko matar da zai aura a duba su, irin wannan hanyar suke amfani da shi.
Sai suka ce to amma ana ganewa man wuli da fi burji al-mizan, duk wanda aka haife shi a burjil mizan masalan, fa qalquhu al-ghadab, fa khulquhu al-ghadab wal infial, zaka same shi da yawan fushi da kuma yawan tsoro. Wa man wulida fi burjil jadi, duk wanda aka haife shi a burjil jadi, guri ne, fa khulquhu al-huɗu, za a same shi da natsuwa, as-sakina, da kwanciyar hankali. Wannan duk ƙarya ne, domin gashi ne ce la yajuzu man itaqada zalika faqad ja'ala ma laysa bi sababin sababan. Baya halatta mutum ya kudurta wannan, saboda sun sanya abin da yake sababi wanda Allah bai sanya shi a matsayin sababi ba. Addan ala annal abraja la dakhala laha fi akhlaqin nas. Wannan bai da alaka da halayyar mutane. Ibn Mas'ud ya ce inna Allah qasama bainakum akhlaqakum. Annabi ya ce, Ibn Mas'ud ya ce Allah ya raba muku halayyanku kama qasama bainakum arzaqakum, kamar yadda kowa ya raba mashi arzikinsa. Kowa da irin arzikin da Allah ya yi zai samu, ko haka kowa da irin halinsa. Akwai wani yana da wani hali ba yadda za ka yi ka canza shi. Wani yana da yawan fushi, har abada ba za ka yi canza shi daga yawan fushin shi ba. Haka Allah ya yi shi. Yanzu nan zai fusata, yanzu zai hau sama. Wani kuma yana da yawan haƙuri, za ka mai abubuwa 10 ma ko tanka ka ba zai ba, ba ruwan shi. Akwai su a mata, akwai su a maza. Wani bi da haƙuri, wani bi da juriya. Ko a yaranka za ka iya gane wannan. Ka haifi yara uku, biyu, za ka gane halin kowa. Shi wannan bai da haƙuri, wannan kuma yana da haƙuri, wannan yana da saurin fushi, wannan yana da ƙorafi. Haka Allah ya tsara, ba za ka iya canza shi ba, sai dai kai mai controlling ɗinsa yadda zai tafi da shi ne. Ka gane? In fushi ne, za ka yi controlling ɗinsa ta yadda zai tafi da wa fushinsa. Idan har rashin haƙuri ne, nan ma za ka yi controlling ɗin rashin haƙurinsa ta yadda zai tafi da rashin haƙurinsa. Amma hali ne ba za ta canza ba, kuma har gadon hali ana yi. Kana da yawan fushi, mai yiwuwa kakanka na uku ka gado. A ce babanka ne ba haka yake ba, uwarka ba haka da ce. To kai idan ka gano da wanda fushi haka, za ce kakan shi ne. Akwai wanda ya gado a dangi da ka ɗaya ka za gane to halin wane da duka ga ka baban da maman duk bai ɗauko halin ku ba, sai ya tsallaka ya ɗauko halin wani can a dangi. Ya ce to mu dai dangin nan ba irin wannan hala, a ƙarya ne akwai, kai dai ba ka gado ba ne. Sai ya ɗauko wannan halin. Haka za ka samu kowa da irin halin ƴaƴanka, kai ka haife su, amma halinsu duka ba ɗaya ba ne. Kowa kai ka kala za gane wannan yana da haƙuri, wannan bai da shi, wannan yana da kaza, wannan yana da natsuwa, wannan bai, kowa ka sale shi. To bare kuma a ce sauran mutane halittu wa kiriya. Haka Allah ya tsara su, kuma kowa a irin halin nashi akwai inda zai yi amfani. Dan Allah bai halittan abu banza haka kawai. Wani rashin haƙuri ne, kuma shi akwai inda rashin hakurin nashi zai yi amfani. Wani fishi ne, kuma akwai inda rashin fushin nashi za ta yi amfani. Ka gane? Kowa da irin yadda Allah ya halicce shi wajen. To shi yasa idan kana da 'ya'ya, to ka lura da halayyarsu, ba tarbiyya da yake musu ba. Kuna yin kuskure sosai a tarbiyya. Kowa ana mai tarbiyya ne gwargwadon halinsa, haka ake yi. Ka gane? In kai mai yawan bulala ne, to akwai ɗan da ba bulala yake so ba. Kana kallon yanayinsa, kai ka san ba yanayin bulala ba ne. Ka gane? Saboda in ka ɗauko bulalan sai ya tsorata. To kaga yanzu shi wannan ba sai ka buge shi ba, tunda shi iya ɗaukar bulalan yana tsorata shi ne abin da ya fito, ba sai ka buge shi ba. Sai ka tsorata shi kai ka rabu da shi. Shi kuma akwai wanda sai ka ɗan taɓa shi, kuma yaranka ne duka, kuma halinsu daban-daban ne. Wani yana da yawan gigiwa da sai an ɗan wani ka ce mai bari ba zai bari ba, sai ka ɗan haɗa mashi sai ka ji ya bari. To shi wannan kaga yanayinsa kenan. Shi kuma wannan ka ce mashi bari, to sai ya ce to sai ya ki bari. Ku ɗauko mun bulala, sai ya sauri ya ba wajen. Kaga yanzu idan ka ce zaka dake shi, to zaka lalata tarbiyyarsa, saboda a nan shi ba duka yake buƙata ba, tsawa yake buƙata. Shi kuma wancan da yake bukatan duka, an ka ce baki kawai zaka tasa, zai lalace. Sai ka ɗan ringa hada da bulalan, dan bulalan ta dace da shi. Ka gane? Kowa da halinsa. To kana tsaye kana kallon yaranka, kana da yara sun kai uku, to ka tsaya ka natsu da kowa a cikinsu. Za ga kowa da halinsa a cikin yaran. To kowa da irin halinsa, sai ka bi shi da tarbiyya irin nashi, sai ka bi shi da tarbiyya irin nasa. Ka lura?
To haka ake yi. To shi yasa mu dinga kula da wannan sosai a baban tarbiyya, dan za ga wani yanzu yaran shi ne gaba ɗaya duk ya hada ya ta duka. So akwai wanda shi ba bulala ba ne, in ka ta sa mai bulala shikenan kuma ka gama da shi kenan, ka ɓata tarbiyyarsa. Wanda shi kuma ke bukatan bulalan, sai kai ta mishi, ya ke cewa, ka lallaba shi, to shi kuma ka bata shi a nan wajen. Dole sai ka dan same shi, ka dan mammangare shi tukunna. To sai ga ya nasu, sai ga ya dawo cikin hayacin, yana jin bulala sai ga ya koma ya shiru. So kaga kenan ta dace da shi. An bayyanta haka. In ma mata ne, tarbiyyar namiji daban, tarbiyyar wa mace daban. Ba za ka yi namiji tarbiyyar da za ka yi wa mace ba, saboda ita mace ce. Dole kaga akwai buƙatar lallaba a nan wajen. Na'am. Sai yake cewa idan muka duba, sai ce wan nujumu khalaqaha Allahu lakum azima, haka li hukumin azima. Kai, ita tauraro da muke gani a sama, Allah ya halitta ta ne saboda wani hukunci mai girma. Qatada ya ce khalaqallahu hadha nujumu li thalathin. Allah ya halicci taurari saboda abubuwa guda uku. Na farko, zinatul lis-sama'i. Allah ya halicci taurari saboda ado ga sama. Inna zayyana as-sama'a ad-dunya, sai ce mai bizinatil kawakib, ko mun ƙawata saman duniya da kawa na taurari. Wa rujuman lishayatin. Sannan amfanin tauraro na biyu, Allah ya halicce su domin a dinga jifan shaidanu da su. Allah ya ce wa hibzan min kulli shaytanin mai maride illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun saqib. Wannan Shihab din shine tauraro. To wannan an halicci taurarin nan domin a dinga jifan shaidanu masu tsaurin kai da suke hawa sama saboda su jiyo maganan Allah. Abu na uku da aka, dalili na uku da yasa aka halicci taurari, wa alamatun yuhtada biha. Allah ya halicce su dan a samu alamar da za a dinga gane hanya da ita. Ana amfani da tauraro a gane inda hanya yake da inda waje kaza yake. Baka ji ana cewa tauraron dan adam, ai shi kanshi bature sai da ya nashi tauraron wajen sarrafa abubuwa da dama. To shi kanshi wannan tauraron da kaga Allah ya halitta, ai Allah ya ce wa alamat, ko sai ya ce me? Wa bin najmi hum yahtadun. Allah ya ce da alamomi. Allah ya ce da wannan tauraron suke gane hanyoyinsu, da wannan tauraron suke ganewa. Faman ta'awwala fiha ghayra zalika, duk wanda yi amfani da tauraro a ba irin wannan matakin ba, aqda yayi kusure wa ada nasibahu, kuma ya lalata rabansa na lahira. Wa takallafa ma la ilma lahu bihi, kuma ya dora wa kansa abin da bai da ilimi akai. To kaga duk wanda ya ɗauki tauraro a wannan ba a wannan babin ba, to ya bata. Sai hukum bi gairi ma anzalallah, yin hukunci da wani doka da ba dokar Allah ba. Kallazi ya hukumu bil qawaninul wada'iyya, kaman wanda yake yin hukunci da constitution na kasa ko wani doka na mulkin gurguzu, ko mustahillan zalika, sai ce me? Yana mai halatta haka. Kun ji? Mustahillan zalika, yana mai halatta wannan doka, aw yara annaha afdal min ahkam shari'a, ko kuma mutum ya dinga ganin wannan dokan na constitution ta fi dokar Allah daidai. So kaga karatu shi ke gyara mutum, karatu kuma shi ke ya sa ka gane karatu. Ba haka ba za ka je ka ɗauki aya ka ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, ka ɗauko bindiga ka harba duk wanda ka gani. Wa ya faɗa maka? Ai dole ka tsaya ka nemi jawabin salafu salih. Dole. Abin nufi, wanda yake ganin constitution halastacciyar doka ne, to ya kafirta. Ko waye, ko mun sallarsa, ko mun azuminsa, ko mun hajjinsa, arne ne. Yana ganin cewa halastacciyar doka ne. Sai kuma wanda yake ganin ma tafi dokar Allah, to yana ganin annaha afdal, tafi dokar Allah. Wanda yake ganin dokan constitution tafi dokar Allah kafiri ne, ya yarda ya bar addini ƙarƙashin wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika me humul kafirun. Amma idan mutum baya ganin halascinta, kawai yana yin ta ne bisa san ransa kawai, amma shi a ranta yana ganin wannan dokar ta banza ne, bari dai mu zauna dai mu zana wannan dokar ta ƙarya. Kun bayyanta? Shi kanshi ya san ƙarya ce. Sai yasa zaka ji an ce sakin layi ta kaza. To kaga an saki layi, tabbas, ko shakka babu an saki layi.
A dokan kaza kaza. To idan yana ganin wannan halastacciyar doka ne yasa shi yake aiki da ita, ya kafarta. Amma yana ganin shi bai fa yadda da ita a matsayin halastacciyar doka ba, amma dai shi yana aiki da ita ne dan ba yadda ya iya. An bayanta? Dan ba yadda ya iya. To wannan kaga musulmi ne. To yanzu kai da ka zo ka kafirta musulmi gaba da ka je ka zauna da su, ka fahimci sun fada maka wannan, kaga kun fahimci saƙon? Kai da ka ce duk musulmi kafiri ne, kamar wancan jahilin yaron na Suleja da ya ce ba zai bi 'yan Izala sallah ba, ba zai bi, duk kafirai ne, ya ce duk kafirai ne, kowa kafiri ne. Al-kufr at-takfir. Dala ya zo ya zauna da mu, ya ji ta baki mu kafin ya kafirta mu. Haka kawai ka hukunta kowa da cewa kafiri ne, da wanda yake bin dokar na ba a san ransa ba, haka kawai ya tashi. Dukkan nan mu an mun tashi ne bayan an haife mu ne muka tashi muka ana aiki da constitution. To ya muka iya? An haife ka, ka tashi kaga ana aiki da constitution. To yanzu kawai daga tashi zaka ɗauki makami da ka nufi Bila ko ka nufi Supreme Court don ka je ka ce a daina aiki da ita? Ko ka fahimta? Haka kawai za ka kama danya? Ko za ka fara ma tukunan nazarin me dokar? Dan a cikin dokan akwai mai kyau, akwai wa mara kyau. A cikin dokan akwai dokan da ya ma dace da abin da addini ya yarda da shi, akwai kuma dokan da addini bai yarda da shi ba. To sai a duba tukuna, to wace ce mai kyau din, sai a ce to mun yarda wannan kuma kam gaskiya ta ƙarya ce, ba mu yarda da ita ba. Wannan kuma ya rage kuma wa wanda suke da madafin iko da dama da ba su yi ƙoƙari sun fitarwa. Dan kaga ai yanzu shari'a da aka fito da ita, ai duk mataki ne na guje ma wannan dokar da su. Ka gane ai su Turawa ba a san ransa aka kafa wannan shari'ar ba. Ai an yi amfani da dokar ne, ma'ana an yaƙe su da dokar. Amma kai kana ganin Bature zai yarda a zo a kafa Hizba ne? Ai ba zai taɓa yarda har abada ba. Kana ganin Bature zai yarda ne a zo a buɗe shari'a court? Ba zai yarda ba. Amma masu kishin cikinmu ne sai suka tsaya suka kalli dokan da kyau, sai suka duba a ƙarƙashin section ɗin da ya ce kowa an ba shi dama ya gabatar da addininsa. Ƙarƙashin wannan section ɗin sai aka ce to a nan za mu muwa mu yaƙe su, ma'ana za mu yaƙe su da dokansu. To daga nan ne sai masu kishin addini wannan lokaci sai suka samar da kotu na musulunci, wanda a kotun ƙarƙashin wannan dokan sai ta tsara wasu abubuwa da ta yadda a azartar. Ba ta yadda dai a yi bulala ga mazinata ba, ko a jefa mazinata, ko a yanke hannun ɓarawo. Kun fahimta? Amma ta yadda a yi sulhun aure, ta yadda a yi rabon gado. Sannan sai menene ma? Ni dai biyu nan daga na riƙe. Shikenan. Bai wuce abu uku ba da aka yarda da shi akan wannan. Ta amma tunda wannan kotun tana nan, to ana nan za a samu masu kishin addini za su taso. Wata rana suna kaiwa wannan matsayin, sai su ce to mun canza kaza da kaza. Kana ina sadda aka sa nasrun minallah a jikin bajan sojoji? Kana ganin yanzu ne zai yi? Amma a sa'an nan ne suka yi amfani da ƙarfin wato soja suka yi wannan. A sa'an nan ne dai aka bar menene dan Arabic ɗin nan a jami'a jikin wannan da suke nema. Kagan a yanzu ne ba za su yarda ba. Ko kuma yanci abin da kyau? To sai ka fahimci irin ƙoƙarin da wasu suka yi a baya don taimakon addini. To yanzu ku kalli abin da Ishaq Ali Adelu, menene sunan shi ne ma da kasan sunan na Yarbawa baya faɗuwa, sai ka za ka yi study nashi da kyau.